Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai sauraro, shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Waziri Akiyanu tare da Kilzam suke akan hanyarsu ta tafiya zuwa gidan boka, inda bayan gama jawabin Waziri Akiyanu ne tsoho Kilzam ya yi dariyar farin ciki ya ce, hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ba ƙaramar dabara kai ba da ka zaɓe ni a matsayin wazirinka, domin na san waɗansu abubuwa ma waɗanda baka taɓa tsammani na san su ba, domin akwai wani sirri guda ɗaya na Sarki Sahibul Khairi wanda duk duniya babu wanda ya san shi face ni. A nan muka dakata a shirin da ya gabata, kuma a nan da littafi na uku ya kawo ƙarshe. Yanzu kuma za mu ɗaura daga littafi na huɗu. A can ɓangaren su Sarki Sahibul Khairu kuwa, Ba Halif yana cikin wannan dogon tunani ne, kwatsam sai ya hango wani dogon akwati a kusa da waɗannan manyan kwalabe da aka saka yariya Alfila. Nan take cikin hanzari ya miƙe tsaye ya je kan akwatin ya tsaya, kawai sai ya sa hannu ɗaya da nufin ya buɗe murfin akwatin, sai kawai aka yi sa'a ya buɗe shi. Nan take ya yi arba da waɗansu ƙananan kwalabe waɗanda aka ɗura ruwan sihiri kala-kala a cikinsu. Cikin hanzari ya sa hannu ya kwashi ƙananan kwalabe guda 20 ya sa a cikin aljihunsa, sannan ya rufe akwatin. Nan take ya fara shawarwari akan wanda zai zuba a cikin kwalaben da aka rufe yariya Alfila. Kawai sai ya yanke hukunci duk wanda ya fara cirowa a cikin aljihunsa shine zai zuba. Kawai sai ya sa hannu a cikin aljihun nasa ya fito da kwalba ɗaya mai ɗauke da ruwan sihiri mai kalar ja, sannan ya ƙara matsawa dab da inda waɗannan manyan kwalabe suke, sai ya tsaya a kan kwalban farko, sannan ya buɗe wannan kwalban ruwan sihiri ya watsa a kan kwalba ta farko. Ai kuwa ko da faruwar haka sai ya ga wannan kwalba ta kama tsagewa cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba. Kwalbar ta gama tsagewa sai ga yariya Alfila ta faɗo ƙasa a yanayi mai kamar tasuma. Nan take Bawa Halib ya goya ta a bayansa suka tafi inda aka kamar da su Sarki Sahibul Khairi. Kafin su ƙarasa gurin sai suka ga wani kare wanda shi ma an kamar da shi kamar yadda aka kamar da su Sarki Sahibul Khairi. Bawa Halib ya tsaya a daidai kan karen, sannan ya soke Alfila daga bayansa ya fito da waɗannan ƙananan kwalabe masu ruwan sihiri a aljihunsa. Kawai sai ya buɗe guda ya yunƙura zai kwara akan wannan kare. Cikin sauri yariya Alfila ta riƙe hannunsa ta ce da shi cikin raɗa, me kake shirin yi ne? Halib ya ce, so nake na jarraba wannan ruwan sihiri akan wannan karen ko ruhinsa zai dawo, domin na yi amfani da shi wajen tashin ‘'yan uwana da Boka Shamsubul Azwas ya mai da su gumaka. Ko da jin wannan batu sai Alfila ta yi murmushi ta ce, a inda ka zuba wannan ruwa akan wannan karen da nan take zai rugurguje ya zama gari. Cikin mamaki Halib ya dube ta ya ce, ya aka yi kika san wannan? Alfila ta yi murmushi ta ce, ai mahaifina yana da duk irin waɗannan sihiri guda 101 ne, kuma kowane na san amfaninsa. Ko da jin haka sai murna ta kama Bawa Haluf ya ce, to yanzu wanne ne zan zuba wa ‘'yan uwana ruhinsu ya dawo? Alfila ta ce, ba zan gaya maka ba face ka yi mini alƙawari guda. Haluf ya ce, faɗi duk irin abin da kike so na yi maki, lallai zan zama mai cika alƙawari a gare ki. Alfila ta ce, ina so ka yi mini alƙawarin cewa za ka mayar da ni ƙasarmu wajen mahaifina, domin na tabbatar da cewa a halin yanzu yana can cikin tsananin damuwa da tashin hankali bisa rashin ganina. Tabbas inda yana da ikon zuwa nan ya karɓe ni da tuni ya zo. Bawa Halib ya ce, kwantar da hankalinki ya ke Alfila, ki sani cewa ni da mai gidana mun san komai bisa al'amarinki, kuma akan hakan ne ma muka zo nan fadar Boka Shamzubul Azwaz domin mu sace ki mu kai ki gida ga abbanki, domin mu ma muna da muhimmiyar buƙata wacce muke so ya biya mana. Ko da jin wannan batu sai Alfila ta yi murmushi ta ce, shin mai gidan naka shine Sarki Sahibul Khairi na birnin Misira? Cikin mamaki Bawa Haluf ya ce, ƙwarai kuwa shine, ya aka yake ka sani? Alfila ta ce, ai tuni mahaifina ya bani labarinsa da irin matsalar da ta addabi rayuwarsa, cewa ba shi da wani buri wanda ya fi ya ga ya fi gaba ɗayan sarakunan duniya arziki, ɗaukaka da yawan mata, saboda goron da sauran sarakuna suke yi masa akan cewa shine mafi talauci da ƙasƙanci a cikin sarakunan duniya. Lallai yanzu na aminta da kai, don haka sai ka fito da waɗannan kwalabe nuna maka wanda za ka yi amfani da shi. Cikin murna da hanzari Bawa Halib ya fito da sauran kwalaben daga cikin aljihunsa. Nan take Alfila ta ɗauki kwalba mai ɗauke da shuɗin ruwa ta ƙarasa inda Sarki Sahibul Khairu suke a tsaye jiƙam cikin siffar gumaka. Da zuwanta sai ta buɗe kwalbar sai ta ɗiga wa kowannensu.
Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Sahibul Khairi ya fara motsawa, idanunsa ne suka fara buɗewa, sannan 'yan yatsunsa na hannu da na ƙafafunsa, sannan raguwar jikinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai jikin Gimbiya Humaira ya motsa gaba ɗaya. Ko da Humaira ta buɗe idanunta sai ta rafka salati, al'amarin da ya janyo gaba ɗaya gidan ya kama girgiza yana rugurgujewa kenan. Kwatsam sai ga aljani Shamzubul Azuwas ya ƙara bayyana a gabansu cikin firgici da tsananin mamaki. Ita kuwa Gimbiya Humaira sai ta lazimci karanta waɗansu addu'o'i na musamman, ba ta yarda ta daina ambatansu ba. Yayin da Shamzubul Azuwas ya arba da Bawa Haluf, sai ya ciza yatsa cikin tsananin takaici, domin ya san cewa mantuwar da ya da shi ita ce babban kuskurensa. Ita kuwa Alfila sai ta ruga bayan Sarki Sahibul Khairi ta ɓuya, tana mai cewa da shi, ya kai wannan sadaukin sarki, kada ka bari azzalumi Shamzubul Azuwas ya maida ni cikin kwalbarsa ta tsafi, domin kuwa idan hakan ta faru kai ma har abada burinka ba zai taɓa cika ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Khairi ya daɗa ƙanƙame Alfila a bayansa, sannan ya zara takobinsa yana mai fuskantar Shamzubul Azuwas. Shamzubul Azuwas ya dubi Sarki Sahibul Khairi, ya dubi Gimbiya Humaira kawai, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya murtuƙe fuskarsa tamkar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa. Ya daka musu tsawa wanda ya sa suka ji antar cikinsu ta kaɗa kamar za ta fito waje. Ya ce, ku ƙananan sadaukai, ku sani cewa haƙiƙa kun tsokano tsuliyar dodo, don haka yau za ku ga bala'i da masifa irin wanda ba ku taɓa gani ba a rayuwarku. Kun katse mini aiki na a karo na farko, alhali na kusa ida shi. Na kama ku, na sanya ku a cikin tarkona wanda babu wani mahaluki da ya isa ya ƙetare shi ya kai labari, amma sai gashi ku yanzu kun tarwatsa tarkon nawa, har ma kun katse mini aikin nawa a karo na biyu. To ku sani da cewa wannan karo ba wai zan sanya ku a cikin tarko ba ne, sai dai na zare maku ruhin numfashinku gaba ɗaya, tunda kun zamo ɗan hakin da kare na mai tsokane mini ido. Kafin Shamzubula Azuwa zai gama rufe bakinsa, sai Gimbiya Humaira ta daka masa tsawa ta ce, ya kai tsohon munafukin Allah wanda ya gaji cin amanar Allah da bayansa, kai sani cewa kai kana kan hanyar ɓata ne bayyananniya, ni kuwa ina kan hanyar shiriya, kuma a koyaushe Allah na tsare da bayansa masu tsoronsa da bin dokokinsa. Don haka na san cewa komai wuya komai gumu sai na samu nasara a kanka. Don haka sai ka shirya, ga mace mai kamar maza nan bisa kanka. Kafin Shamzubula Azuwa ya ƙara mai da martani, tuni Humaira ta falfala da azababben gudu ya zuwa gare shi, kawai sai gani yayi ta daka tsalle guda ɗaya ta yi sama ta dura a gabansa, tana mai kawo masa mummunan sara da nufin ta tsaga shi gida biyu. Shamzubula Azuwa ya goce cikin zafin nama, amma duk da haka sai da takobinta ta zabtara rabin gashin kansa. Shi kuwa ya hantsila gefe guda. Ko da Shamzubul Azuwa ya ga rabin gashin kansa a ƙasa, sai hankalinsa ya dugunzuma, domin tun da ya mallaki wannan ɗamara ta ƙugunsa bai taɓa haɗuwa da wani jarumi ba wanda ya iya kai masa wannan mugun hari face Humaira. Cikin tsananin ruɗewa ya ɗaga rigarsa ya shafa ɗamarar ƙugun nasa don ya ji wai shin tana tare ma da shi kuwa. Ai kuwa sai ya ga ɗamarar na nan ba inda ta je. Al'amarin da ya ƙara firgita shi kenan. Ya miƙe tsaye zumbur, ya ja da baya, ya gyara tsayuwa, sannan ya zara takobinsa, sannan ya fuskanci Humaira. Ko da ganin haka sai Humaira ta yi murmushi ta ce, ya kai tsohon munafukin Allah, kai sani cewa komai da lokacinsa. Tabbas Allah ya ara maka lokaci a baya, ka yi budurinka ta hanyar amfani da wannan ɗamara da ke ƙugunka wacce ke ɗauke da sunayen Allah tsarkaka. To kai sani cewa lokaci ya ƙare a yanzu. A yau sai na hallaka ka, na raba ka da wannan ɗamara ta zama tawa, domin shi kansa Ubangiji yana kishin addininsa da bayansa. Don haka na yi imani cewa sai ya bani nasara a kanka. Lallai zai bani ƙarfin da ya fi wanda kake amfani da shi wajen zaluntar bayansa. Burinka na son mallakar duniyan nan gaba ɗayanta kuwa ba zai taɓa cika ba. Ko daga mafaɗin haka sai Humaira ta sake daka tsalle irin na baya ta dare gaban Shamzubul Azwas, suka sake rugunzumewa da azababben yaƙi, suna masu kai wa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta gami da nuna ƙwarewa. A duk sa'ad da takobinsu suka haɗu waje ɗaya sai ka ga tartsatsin wuta na tashi gami da tsawa da walƙiya. Duk wanda aka kai wa sara ya goce, to fa duk abin da takobinsa ya sara sai abin ya dare gida biyu kuma ya kama da wuta. Nan da nan suka hargitsa fadar gaba ɗayanta, suka dugunzuma hankalin duk wani abu mai rai da ke cikinta. Su kansu Sarki Sahibul Khairi da ke tsaye suna kallon artaban da ake yi, sai da kallon ya gagare su suka koma guje-guje suna neman maɓuya, domin ginin fadar ya ci gaba da rushewa yana faɗowa ƙasa yana ƙoƙarin danne su. Sai da Shamzubala Azuwas da Humaira suka shafe sa'a 3 tur suna wannan gumurzu, Ya zama na cewa ginin fadar ya ruguje, ya zama fili fil, har ma ginin sun danna su Sarki Sahibul Kairi da Bawa Halib da Yariya Alfila sun kasa tashi, kuma suna ihu suna kiran sunan Humaira ta kawo masa ɗauki, domin rayuwarsu tana cikin tsaka mai wuya. A wannan lokaci Humaira da Shamzubul Azwaz babu wanda ya samu rauni ko ɗaya a jikinsu, kuma babu mai nuna alamar gajiya a tare da shi, tamkar ma a sa'an nan ne suka fara gumurzun. Ko da Humaira ta hango halin da su Sarki Sahibul Khairu suke ciki, sai ta fusata ainu, ta ci gaba da karanta addu'o'in da ta fara yi a ɗazu, sannan ta afkawa Shamzubul Azwaz da dukkan ƙarfinta, tana mai kai masa mugun sara da suka. A wannan karan ku sai labarin ya sha bamban, domin ƙarfin saran nasa da nauyinsa sai ya ninka na Shamzubul Azuwa sau uku, har ta kai cewa baya iya mai da martani, kuma da ƙyar yake iya kare harin. Ana cikin haka ne ta kawo masa wani wawan sara a ka, ya kare da takobinsa, sai da ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa. Take takobinsa da tata suka rabe gida biyu. Ƙarfin saran ya sa Shamzubul Azuwa ya faɗi ƙasa, ya mirgina baya sau uku, sannan ya miƙe zaune zumbur. A lokaci guda duk su bin suka dubi gutsaran takobin da ke hannunsu suka yi jifa da su. Kawai sai Shamzubul Azuwa ya miƙe tsaye yana murmushin mugunta, sannan ya dunƙule yatsun hannunsa yana shirin ya fara gumurzu da hannu. A tunaninsa ya tabbatar da cewa ya fi Humaira ƙarfin damtse, don haka dole ne wannan karin ya gama da ita. Ko da Humaira ta gane nufin Shamzubul Azuwa, sai ita ma ta dunƙule yatsun hannunta, ta ɗaga hannayen sama, ta yi shirin fara dambe, kuma ta ci gaba da karanta addu'o'i a cikin zuciyarta. Shamzubul Azuwa zai farfalo da gudun tsiya irin nasu na aljanu, tamkar walƙiya zuwa gare ta, ya kawo mata wawan naushi a fuska. Kawai sai ya ga ta kara naushin da hannunta, ko da hannunsa da nata suka haɗu sai ya ji kamar nasa hannayen za su rugurguje. Ba shiri ya juya da baya zai kare, amma sai ta danƙo wuyansa da hannu ɗaya, ta ɗaga shi sama tamkar ta ɗau jariri, ta fyaɗa shi da ƙasa, sannan kuma ta ɗau kansa da hannu biyu ta cilla shi sama kamar takarda. Shamzubul Azuwaz ya faɗo kan rusassun tubalin gini a galabaice. Kafin ya samu damar miƙewa, Humaira ta bayyana tsulum a gabansa, ta tallabo kansa da hannunta na hagu, sannan ta dinga gabza masa lugudan naushi a fuskarsa da hannunta na dama. Nan da nan ta haɗa masa jini da majina, ta soya fuskar sakamanni. Nan take Shamzubul Azuwaz ya sume, Humaira ta sake shi sai ya baje ƙasa tamkar gawa. Kawai sai ta sunkuya tana mai karanta bismillah, ta kwance wannan ɗamara daga ƙugunsa mai ɗauke da sunayen Allah tsarkaka, ta ɗaura a ƙugunta. Gama hakan ke da wuya sai ta ruga wajen Sarki Sahibul Khairi domin ta ceci rayuwarsu, domin gunguma gunguman tubalan dutse ne suka daddanne su Sarki Sahibul Khairi, wanda inda ƙarti 10 za su taru ba za su iya ɗaga shi ba. Amma sai ga Humaira tana ɗauke tubalin duwatsun tana wurgi da su can gefe ɗaya. Cikin 'yan daƙiƙa kaɗan ta zaro Sarki Sahibul Khairi, Alfila da Bawa Haluf, ai kawai sai suka ƙwala ihu saboda abin da suka hango a bayanta. Kafin Humaira ta juya ta ga abin da yake tahowa, tuni Shamzubul Azuwas ya soka mata wani dogon mashi a gadon bayanta. Mashin ya faso ta cikinta. Bisa mamaki sai Humaira ta ga babu ko ɗigon jini da ya zuba daga jikinta sakamakon wannan mashin da ya tsira mata. Humaira ta juya ta fuskanci Shamzubul Azuwas, ta ga ya tsaya cak yana kallonta cikin tsananin mamaki. Nan take Humaira ta sa hannunta ta zara mashin daga cikinta, sai gashi ramin da mashin ya yi a cikinta sai gashi ya ɓace ɓat, ko alamar rauni babu a wajen. Humaira ta sa hannunta biyu ta lanƙwasa mashin, duk da cewa an yi shi da ƙarfe mai ƙwari da kauri, amma sai gashi ta kanannaɗe shi, ta ture shi waje ɗaya tamkar an daka fura a turmi, sannan ta yi jifa da shi. Ko da ganin wannan abin al'ajabin sai Shamzubul Azuwa ya juya da sauri da nufin ya gudu, amma sai Humaira ta sake cafo wuyansa. A wannan karo da ta ɗaga shi sama sai da ta yi wujujuwa da shi, sannan ta fyaɗa shi da ƙasa, ta sa ƙafar ta guda ta take wuyansa, sai gashi yana kakarin mutuwa, jini na zuba ta hancinsa da bakinsa. Allah sarkin iko, yanzu in ba Allah ba wa zai iya ba bil'adama irin wannan gagarumin ƙarfi wanda zai iya yin faɗa da aljani har ya samu nasara a kansa? Lokacin da aljani Shamzubul Azuwar ya fara wannan kakarin mutuwa, sai ya dubi Humaira cikin ƙarfin hali, sannan ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta ɗaga ƙafarta daga kan wuyansa saboda ta san bashi da wani kuzarin da zai iya yin komai a kanta. Ko da Shamzubul Azuwa zai yi tari, sai ga guntun jini ya faɗo daga bakinsa mai kauri tamkar antar cikinsa ce ta faɗo. A wannan lokaci idanunsa sun yi jawur, babu kyan gani, tamkar wuta ce ke ruri a cikinsa. Shamzubul Azuwa ya buɗe baki da ƙyar ya dubi Humaira ya ce, ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa ko da kin samu nasarar hallaka ni, to fa ba ku isa ku fita cikin gidan nan a raye ba. Idan ma har kun fita, har abada burin ɗayanku ba zai taɓa cika ba.
Ke na sani cewa so kike addinin Musulunci ya bazu ko ina a duniya ya danna sauran addinai, to ki sani cewa mun yi mummunar barna a doron ƙasa. Kaɗan ne daga cikin mutane da aljanu za su ba ku goyon baya. Kai kuma Sarki Sahibul Khairi, kai sani cewa burinka ba zai taɓa cika ba na shahara da ɗaukaka fiye da sauran sarakunan duniya face ka auri waɗannan 'yan mata uku da aka yi maka bayanin su a baya tun a farko. Idan kuwa kana tare da wannan ma'abuciya addinin Musulunci, har abada ba za ka taɓa haɗuwa da wannan 'yan mata ba, ko da kuwa ka kai Alfila wajen mahaifinta ya taimaka maku kun tafi neman 'yan matan. Shawarar da zan baka ita ce, duk yadda za ka yi ka yi ka rabu da ita domin burin ka ya cika, in ba haka ba kuwa duk wahalar da ka sha a baya za ta zamo ta banza. Ko da gama faɗin haka sai Humaira ta fusata ta sake take wuyan Shamzubul Azwas ya ci gaba da kakarin mutuwa. Kafin cikar daƙiƙa 100 ya daina motsi, komai na jikinsa ya sandare. Faruwar hakan ke da wuya sai gidan gaba ɗaya ya fara notsewa zuwa ƙarƙashin ƙasa. Cikin ɗanɗan zafin nama Humaira ta goya Alfila ta kama hannun Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf tana mai kiran sunayen Allah tsarkaka. Kawai sai ji ta yi an yi sama da ita a lokacin da gidan ya ci gaba da nutsewa zuwa cikin ƙasa. Hakika abin al'ajabi baya ƙarewa a duniya. Humaira na ɗauke da su Sarki Sahibul Khairi a cikin iska sai suka ji an tsaye da su cak, don haka sai suka kallo ƙasa suna ganin yadda fadar Shamzubul Azwas ke ci gaba da nutsewa zuwa cikin ƙasa. Sai da fadar ta gama nutsewa kaf, sannan ƙasar wajen ta koma ta haɗe ta yi lebur tamkar ma wani abu bai taɓa faruwa ba a wajen. A sannan ne su Humaira suka ji an sako da su a ƙasa a hankali suka dira bisa turba. Nan take Humaira ta yi wa Allah godiya bisa wannan taimako da ya bata ta samu nasara akan azzalumi Shamzubul Azwas wanda ya daɗe yana cutar da musulmi a doron ƙasa. Bayan ta kammala wannan godiya ga Allah sai ta juya ta dubi Sarki Sahibul Khairi da Ba Halub da Yariya Alfila ta ce, to yanzu ku ganau ne ba jiyau ba, hakika kun ga iko da isa irin na Ubangiji na bisa yadda ya bani gagarumin ƙarfi na hallaka boka Shamzubul Azwas kuma ya tsiratar da rayuwarmu daga cikin fadarsa. Wannan ya isa hujja a gare ku wacce za ta sa ku yi imani cewa babu wani sarki da ya cancanta a bauta masa face Ubangijin addinin Musulunci, kuma shi ne kaɗai mai yin duk abin da ya so. Arziki da talauci duk nasa ne, rayuwa da mutuwa na hannunsa, shi ne mai mayar da sarki ya zama bawa kuma ya ɗaukaka bawa ya zama sarki. Idan har kun gamsu da bayani na, ina son a yanzu take ku karɓi addini na mai daraja. Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Sahibul Khairi ya dugunzuma ainun, yana tunawa da wasiyar da Boka Shamzubul Azwas ya yi masa kafin Humaira ta hallaka shi, cewar muddin yana tare da Humaira har abada burinsa ba zai cika ba. Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub da Yariya Alfila suka ƙura wa Humaira idanu, aka rasa wanda zai ce da ita ƙala. Ko daga nan haka sai Humaira ta yi murmushi, nan ta dubi Sarki Sahibul Khairi ta ce, ya kai wannan sarki mai babban buri, kai sani cewa musamman saboda kai na baro ƙasata na yi wannan tafiya bisa umarnin mahaifina don na sanya ka bisa tafarkin gaskiya. Don haka lallai sai ka ce wani abu a yanzu, in ba haka ba kuwa zan datse maka dukkan shirinka bisa neman biyan buƙatarka. Lokacin da Humaira ta zauna a zancenta, sai Sarki Sahibul Khairi ya ajiyar zuciya gami da gyaran murya, sannan ya dube ta ya ce, ya ke wannan jaruma mai abin mamaki, ki sani cewa hakika akwai ɗimbin abin al'ajabi a cikin lamuran Ubangijinki. To amma duk da haka ina buƙatar ɗan lokaci domin na yanke hukunci a cikin zuciyata. Ina son ki bani dama mu isa birnin su Alfila domin in danƙa ta a hannun mahaifinta. Na yi miki alƙawari lallai a sannan ne zan karɓi addininki. To amma wani alƙawari za ki mini na cewa ni ma na burin zai cika? Sa'ad da Gimbiya Humaira ta ji wannan tambaya sai ta murmushi ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa duniya, mulki da mata da kake son ka mallaka fiye da kowa ba kuma bane wajen Ubangijin Musulunci. Domin da ya so zai iya baka kamar su cikin duniya sau ba adadi, domin da duniyar da duk abin da ke cikinta duk shi ke da ikonsu. Na yarda na amince da duk sharaɗin da ka zo da shi, kuma zan yi haƙuri mu isa har garin su Alfila. Ina mai sanar maka da cewa ko a yanzu ka karɓi addinin Musulunci, to za mu roƙi Ubangijin Musulunci da ya cika maka burinka cikin gaggawa ba tare da ka sha wata wahala ba. Ina mai gargaɗinka da kada ka ɗauki shawarar wannan fanɗararren boka Shamzubul Azwas ga falalle, domin ba za ta kai ka ko'ina ba face zuwa ga halaka. Lallai ka yi tunani kuma ka yi hattara, ka sani cewa tsalle ɗaya mutum yake iya faɗa rijiya. Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Humaira ta juya baya ta ci gaba da tafiya tana mai cewa, ku biyo ni mu tafi, domin akwai dogon zango a gabanmu.
Ba tare da gardamar komai ba kuwa su ukun suka bi ta a baya suka nufi inda suke tsammanin cewa za su ga aljanin da ya kawo su wannan wuri. Wannan shine abin da ya faru ga su Sarki Sahibul Khairi bayan sun samu nasarar shiga fadar Boka Shamsubul Azwas, sun hallaka shi kuma suka ɗauko yariya Alfila. A kuma daidai nan za mu dakata a cikin wannan shiri, sai a shiri na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing ta yadda za ku samu sabon shirinmu da zarar mun ɗaura.